Duniyar Mamaki.
Ban haushi.
Ban al'ajabi.
Kai har ma da ban dariya. Ku kasance da shirin Duniyar Mamaki.
Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri ne, yamma kuma lahira kowa da wuri ne.
A cikin shirin namu za ku ji budurwa ta tara naira miliyan 1.8 ta ba wa saurayinta, da labarin wani ɗan sakandare ya damfari 'yar Cambodia naira miliyan 27. Haka ma za ku ji an kama wani yana lalata da akuya a cikin kango.
Duniyar Mamaki.
Waɗannan da ma wasu batun muke fatan taɓowa a cikin shirin na wannan makon. Shirin da ni Amir Bidi zan gabatar, mu kuma mu je mu gana kwai muna gyara a cikin shirin.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri ne, yamma kuma lahira kowa da wuri ne.
Bari mu fara shirin da labarin wani ɗalibin makaranta a jihar Rivers mai suna Promise Ogunwo, wanda ya bayyana cewa ya fara sana'ar fashi da makami ne saboda tsananin talaucin da ya addabi rayuwarsa. Wakilinmu Aminu Ɗan Kaduna Amanawa zai shigo da rahoton.
Promise dai ɗalibi ne a shekara ta biyu wanda yake fannin karantar na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa, amma ya faɗa ƙungiyar ta fashi da makami. A samamen da rundunar 'yan sanda ta kai a ƙananan hukumomi biyu na jihar, sun samu danko ɓata gari 20 tare da tarwatsa sansanin su a dazukan jihar na mutum wanda ake zargi da fashi da makami mai suna Promise Agonwo, dan asalin karamar hukumar Ece ta jihar Rivers, ya amsa laifin shi na zama dan fashi da makami. A yayin ansa laifin nasa, Agonwo, wanda ɗalibi ne a sashen karantar na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa, ya bayyana cewa ya faɗa harkar fashi da makami ne don fatattakar ɗimbin talaucin da ya addabe shi. Sai dai kwamishinan 'yan sandan jihar Rivers, Mustapha Dan Daura, wanda ya damƙo wanda ake zargin tare da wasu mutane biyar, ya ce sun samu kama su ne halajin Obibi da ke ci a yayin wani samami da suka kai. Ya kuma bayyana cewa sun yi nasarar samun bindigogi kirar AK-47, pistol da kuma hasasar har carbi shida. Samamin da jami'an tsaron je sa kai ya ɗau kusan makonni 2, wanda hakan ya sa aka damƙe masu garkuwa da mutane, 'yan fashi da makami, sannan kuma sun samu makamai masu tarin yawa. A wannan lokacin ne dai suka halaka akwai May Brown, wanda aka fi sani da Shaidan, a wata musayar wuta da suka yi tsakanin 'yan sandan da ɓata garin.
Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri ne, yamma kuma lahira kowa da wuri ne.
To nan sai dai mu ce Allah ya yi mana tsari da talauci, amin. Hanna Hassan za ta shigo da rahoton bidiyon wani mutum da aka kama yana lalata da akuya a cikin kango.
Mazauna Owande Quarters na jihar Ekiti sun sha mamaki bayan an kama wani yaro mai suna Peter David yana lalata da wata akuya mai juna biyu a wani kangon gini. An kama David ne sakamakon ihun da akuyar ke yi da ya janyo hankulan mazauna unguwar da ma'aikatan hukumar rarraba wutar lantarki na Benin a safiyar ranar. Mazauna unguwar sun ce akuyar ta kwashi kimanin awanni 2 kumfa na fita daga bakinta kuma jini yana zuba daga la'aurarta. 'Yan sandan daga bisani sun zo sun ɗauki yaron da akuyar, kamar yadda jaridar The Punch ta ruwaito. Wata mata da ke zaune a unguwar, Mrs. Ayodele, ta ce jami'an hukumar wuta ne suka sanar da ita, sannan ita kuma ta kira wasu mutane su shaida abin da ta kira abin kunya. Mrs. Ayodele ta ce ta kira wasu ne su taimaka mata yayin da mutumin ke ƙoƙarin tserewa ta rafin Ofin zuwa garin Efeluwa, amma kuma wani fasto ya damƙo shi. A cewar faston, yana addu'a ne a cocin amma yake jin kukan akuyar babu kakkautawa. Shugaban ƙaramar hukumar garin Ifeluwa, Mrs. Abel Bankole, ya bayyana abin a matsayin abin kunya da tsoro, ya kuma ce a yi wa mutumin gwaji a asibiti.
Ya ƙara da cewa akwai yiwuwar ya kamu da cutar da zai iya yaɗawa idan ya sadu da wasu. Kakakin 'yan sandan jihar Ekiti, Sunday Abutu, ya tabbatar da afkuwar lamarin, inda ya ce jami'an sashen yaƙi da fashi da makami sun kama wani mutumi da ke zina da akuya a unguwar. An masa tambayoyi kuma ya amsa cewa ya aikata laifin, ya kuma ce dama yana aikata laifin kafin ya zo cikin jihar ta Ondo. Muna ci gaba da masa tambayoyi kan dalilin da yasa yake aikata hakan. Akwai yiwuwar a gurfanar da shi a gaban kuliya. Ƙarshen labarin kenan. Hanna Hassan, Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri ne, yamma kuma lahira kowa da wuri ne.
Allah ya ƙara kare mu da shiga irin wannan halin. Nan kuma wani mutum ne mai suna Jimon Kazum ke neman shawarar al'umma ruwa a jallo akan wata matsala da ta addabi rayuwarsa matuƙa. A wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na Facebook, Abubakar A. Sabo Fakka na kan layi da ƙarin bayani.
Mutumin ya bayyana cewa matarsa da suka yi aure shekarar da ta gabata, watanni 2 da suka wuce ta gudu ta bar shi, inda ta ce ba za ta iya zama da mutum marar aikin yi ba. Bayan kuma ta kwashe komai na gidan, inda ta kai ga ya koma roƙon wasu abubuwa a wajen makota da abokansa. Sai dai kuma cikin ikon Allah, bayan watanni 6 da faruwar wannan lamarin, wajen da yake aiki suka kira shi suna ba shi haƙuri akan cewa kuskure ne ya sanya su haƙuri shi, inda har suka ba shi kyautar naira miliyan 15 a matsayin toshiyar baki. Matarsa na jin wannan abu da ya faru da shi, sai ta fara neman shi tana ba shi haƙuri akan ya yafe mata, tana so ta dawo. Shin ko wace irin shawara mutane za su ba shi? Bari mu ji amsar wannan daga bakin al'umma.
Sunana Roma. Tunda zaman da mun kai da ita ba ra'ayina na take ba, abina na take bukatun da sa ba zan maishe ta ba. Zan taya hankura in bi da wata. Gaskiya na kare da matsalar ta. Son da take min ba don Allah take suna da abina na take buƙata kawai.
To, sunana Abubakar Ma'azu Gandu. To, ni dai a gaskiya al'amari, don matar da irin haka ba za ni iya zamantakewa da ita ba. Domin ɗan adam a hali biyu yake: lokacin daɗi na tahowa ya juya waton ainihin rashi ya zaka. To, a lokacin da duk rashi waton ya taho, to wannan mata ba za ta iya waton ta ci gaba da zama da ni. Don haka lalle ba mace ce wadda zan iya ainihin zama da ita ba a koyo shi. Koyo shi ina buƙatar in samu mace mai natsuwa, mai hankali, wadda take ɗaukar imani da Allah da ƙaddara wurin al'amari, musamman ga zamantakewa irin ta aure.
Sunana Isa. Ba komi ne yasa ba, saboda zamana ita ban yi tunanin haka nan zai kasance man ba. Sakamakon na zauna tare da ita, kaddara ta faru, ba ta yi duban kaddara ba, ta nuna in sake ta, kuma ba ta yi man duban uzuri ba ko dangance da kasancewa ta na zamana da lokacin da muka kawo ta ce kawai tun da ban da abun yi ba ta yi da ni. To kuma bayan haka ba ta yi man jinkirin haka nan ba, ni kuma dan shi ne kawai. Bayan kuma yanzu samu ya dawo kuma ta nuna in maishe ta. To gaskiya wannan ba abu ne wanda za a ce ya kasance mata su yi wa maza ba. Gaskiya ba ta yi abin da kyauta ba. Sannan koma a ce ta koma ɗakin mijinta, ko da shi a ce ya yi imanin da ya maishe ta, to abu ne wanda za a ce shi kankin kai ne bai da tunani.
Yanzu haka dai matar tana nan tana neman hanyar da za ta dawo tsohon mijin nata, bayan ta ji cewa ya samu wannan kuɗi kuma ya koma aiki.
Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri ne, yamma kuma lahira kowa da wuri ne.
To yanzu kam shawara ta rage ga mai shiga rijiya ko ya shiga ta kai ko kafa. Soyayya ruwan zuma. Budurwa ta tara naira miliyan 1.8 ta ba wa saurayinta kyauta domin ya sayi mota. Domin jin wannan labarin ga Asmawa Aminu Umar.
Wata budurwa mai suna Koko ta bayyana yadda ta tara wasu maƙudan kuɗaɗe da niyyar ta ba wa saurayinta ya sayi motar da zai dinga hawa yana kece raini a cikin sa'anninsa. Koko ta bayyana cewa ta tara har dala 500,000, kimanin naira miliyan 1.800 kenan a kuɗin Najeriya, kuma duka ta yi haka ne domin ta ba wa saurayinta ya sayi mota. Ta ce saurayin nata bai san tana tara kuɗin ba, shi ma lokacin yana tara nashi. A ƙarshe suka tara dala 10,000, kimanin naira miliyan 3.600 kenan a kuɗin Najeriya.
Ta kuma ƙara da cewa saurayina yana tara kuɗi kowanne wata, har ya tara dala 5,000 domin ya sayi sabuwar mota gobe. Abinda bai sani ba shine yana da dala 10,000 ne, nima ina tara kuɗi a ɓoye sai in bashi. Ya cancanci haka sosai. Muna tare tsawon shekara 6, ban taɓa zuwa na same shi da wata mace ba. Muna tare tsawon shekaru 6, ban taɓa zuwa na same shi da wata mace ba. Ba mu haihu ba, amma yana biyan kuɗin gida, ni kuma ina biyan kuɗin kayan abinci. Alamu na nuni da cewa yanzu an dawo lokacin da 'yan mata ke siya wa samari motoci, domin kuwa a kwanakin baya mun kawo maku labarin wata budurwa 'yar asalin garin Fatakwal da ta tara kuɗi masu tarin yawa ta siya wa saurayinta sabuwar mota ƙirar Toyota Corolla. Asma Aminu Umar, Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri ne, yamma kuma lahira kowa da wuri ne.
Bari dai shirin Duniyar Mamaki ya ziyarci Sakkwatan Shehu, inda wani mutum ya gamu da iftila'in rayuwa. Ya rasa dukiyarsa da ta kai naira 300,000 sanadiyar gaisawa da yayi da wani mutum. Abubakar Abbakar Tauba na ɗauke da cikon rahoton.
Wani matashi mai suna Kabiru Sani, wanda mazauni ne a unguwar Kwannin Sokoto, ya yi taho mu gama da kaddara yayin da wasu mutane suka yi awon gaba da kuɗinsa har kimanin 300,000 bayan ciro su daga asusun ajiya, wato banki, a garin Illela. Shin ko yaya lamarin ya faru? Ga dai matashin da ƙarin bayani.
Na je zan tafiya, sai wani biyu hakan ga ya bangazan shi ina kalle sai mai sallama, sai ce, "Mallam, baka ji an maka sallama?" Sai ce, "Ai ko ban ga da kai ta an sallama." Sai ina ƙyale shi. To bayan na ƙetare titi zan shiga nan wajen da zan ce in sai abin da zan siyo, sai ina gamu da wani, shi kuma aza na hannu saman kafaɗa, sai ce, "Mallam, assalamu alaikum, an maka sallama baka ansa." To lokacin da na aza na hannu na yau na kalle shi, tun da kallon ne mai ban sake mai magana ba, kawai sai ina ji jiri ya kama ni, ban gani, ina jin kamar zan faɗuwa. To akwai wata motar a kusa ga banki nan wajen da sai ina jingina kusa gare ta. To bayan na jingina kusa ga motar, sai in ji gaba ɗaya komai na ya ɗauke da gani na da jina duk dai ban gani.
Lokacin da ka falka ka ga kanka cikin daji, ba ka ga wata jimar ko miki ga jikinka?
Lalle babu ko tambo ko wani abu ga jikina, ko ban gani ga jikina ba. Ina dai harka na duka yana mugun tsananin ciwo.
To su mutanen za ka iya gane su yanzu?
Gaskiya ban iya gane mutane, saboda ko lokacin da mun haɗu da su gurin ina diba na ga wasu kati, sannan ko yanzu ko na gane shi ban iya cewa ga yadda yake, gaskiya ban iya gane shi.
To kuɗin da suka yi nawa gaba ɗaya?
Gaskiya kuɗin za su kai dubu kamar 300 haka da goma. Da akwai wasu kuɗi waɗanda ma sifa ta ko canza su da su ban masa da su ba kuma gaskiya ba.
Abdullahi Sani yaya ne ga matashin, shi ma tofa albarkacin bakinsa game da lamarin.
To, a gaskiya lokacin da na ji wannan labarin na samu kaɗuwa sosai, wanda yake har ban ma san irin yadda zan kwatanta abin ba.
To gashi an ce da kuɗin mutane a ciki. Ko kun fuskanci su ƙalubale na masu kuɗin?
To, ka san shi lamari na al'amari duk yadda ya kasance, to dole za a ɗan fuskanci wasu abubuwa, amma dai kuma alhamdulillah wanda yake har yanzu dai takwana dai kan dan mu shiga cikin irin wannan ƙalubalen ko ba gaskiya ba.
To da yake gashi ya kwana ɗaya ko biyu baya gida, lokacin ya halin gidan ku kasance?
To, a gaskiya kasancewa wanga gidan namu babu wanda an ka taɓa samun ya shiga cikin irin wannan yanayin. Gaskiya lokacin da wannan abin ya faru an shiga damuwa sosai, wanda yake an ma rasa ta wace hanya za a bi domin a san ni an mahita ga al'amura.
To ko akwai wasu da kuke zargi da wannan aika-aika?
To, a gaskiya mu babu irin su da muke zargi ga lamarin.
Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri ne, yamma kuma lahira kowa da wuri ne.
To Ya tsare mu da irin waɗannan mutanen. Zama da lama su sauraron mu, yanzu kuma za mu je hutu.
Duniyar mamaki.
Barkanmu da dawowa. Idan da yanzu kuke kasancewa da gidan rediyon Vision jihar Zamfara, mu kawo muku labarin wani ɗalibin jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau mai suna Mansur Muhammad, wanda ya shiga hannun 'yan sanda bisa zarginsa da sayarwa 'yan bindiga tabar wiwi da kuma miyagun ƙwayoyi. Ibrahim Bello Atiku ya bi muna wannan rahoton.
Jaridar Punch ta ruwaito cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara Usman Nagwaggo ne ya bayyana hakan yayin da yake gabatar da su ga manema labarai, inda ya ce Mansur ɗalibi ne ɗan aji uku a jami'ar Gusau, kuma sun kama shi ne bayan samun bayanan sirri dangane da sana'ar da Mansur Muhammad yake yi. Wannan matashin dai ya ɗauki lokaci mai tsawo yana yi wa ƙungiyoyin 'yan bindiga safarar tabar wiwi da miyagun ƙwayoyi daban-daban, wanda hakan ke ƙara rura matsalar hare-haren 'yan bindiga a jihar Zamfara. Daga cikin kayan shaye-shayen da aka gano daga wajen Mansur sun haɗa da kwalba 59 na kodin, kati 20 na Rafanol, sai kuma kumshi biyu na tabar wiwi.
Duniyar mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri, zama kuma lahira kowa da wuri.
Nan kuma sai dai mu ce Allah ya ƙara kare mu da miyagu cikin al'umma. Nafisa Jega na ɗauke da labarin ɗan sakandaren Najeriya da ya damfari 'yar Cambodia naira miliyan 27.
Yanzu haka 'yan sanda suna gudanar da bincike akan wani saurayi ɗan makarantar sakandare mai shekaru 19 da haihuwa mai suna Chigemezu Rekebe da suke zargi da damfarar wata 'yar ƙasar Cambodia naira miliyan 27 ta hanyar intanet. Ana zargin saurayin ya bayyana wa matar mai suna Sofami a shafukansa na sada zumunta da Instagram cewa shi ba Amurke ne matuƙin jirgin sama da ke aiki a kamfanin jiragen sama na ƙasar Birtaniya. Inda bayan ya tabbatar da alaƙa ta kulli tsakaninsa da matar, sai ya mata tayin aike mata da wani sako mai muhimmanci da tsabar kuɗi dala Amurka 500,000 domin ta zuba masa jari a harkar saye da sayar da gidaje a ƙasar su ta Cambodia. Ana zargin matashin ya shaida wa Sofaniya cewa zai aike mata da saƙon ne ta hannun wani kamfanin aikewa da saƙonni da ke ƙasar Indonesia, inda ya umarce ta da ta aike wa kamfanin dala 800,000 domin ta karɓi saƙon. Binciken ya nuna cewa daga nan ne ya tuntuɓi wani abokin damfararsa da ke ƙasar Indonesia cewa ya yi magana da matar a matsayin shine mai kamfanin aikewa da saƙonnin, kuma ya karɓi kuɗin daga matar. Binciken farko na 'yan sanda ya bada cewa bayan matar ta aike da kuɗin ne sai a rikeɓe ya fara bata uzururukansa da suka sa saƙon bai isa gare ta ba, kuma ya ci gaba da matsin lamba akan ta tura masa dala 75,000. Sai dai dubansa ta cika ne a lokacin da matar ta gano cewa yaron da ke ikirarin cewa shi ba Amurke ne matukin jirgin sama daga Najeriya yake kiranta, ba daga Amurka ba. Sai ta sanar da ofishin jakadancin Najeriya da ke Cambodia, inda suka sanar da 'yan sandan Najeriya. Kuma 'yan sandan, musamman ofishin Speto Janar ƙarƙashin jagorancin DSP Abba Kyari, suka shiga farautarsa. Wata majiyar 'yan sanda ta ce masu binciken sun gano wanda ake tuhumar a yankin Imbaitoliya na jihar Imo. Mun kama wanda ake tuhumar tare da layi da wayar da ya saba kiran matar da ita. Bayan da muka bincike wayar, duk mun ga maganganun da suka riƙa yi tare da matar. Da muka bincike shi, ya amsa aikata laifin, sannan ya ce akwai wani abokin da farasa da ke zaune a ƙasar Indonesia wanda yake taimaka masa amsa kuɗin daga asusun wani bankin ƙasar Amurka. Abokin nashi ya yi kirarin cewa shi asalinsa ba Amurke ne, hakan ne ya sanya ya bawa matar lambar asusun bankin da ke Amurka, in ji majiyar. Ta ƙara da cewa abu mafi muni shine matar ta ciyo bashin kuɗaɗen da ta tura masa ne daga wani bankin ƙasar su. A riƙe ya ce ya koyi damfara ta intanet ce daga wani abokinsa, inda a cikin mako ɗaya ya fara aiwatar da nasa. Na yi makarantar sakandare ta Community School a garin Izioha a ƙaramar hukumar Imbatolia. Na kuma kammala a shekara ta 2018. Abokina Ogochukwu ne ya koyar da ni yadda ake damfara ta intanet. Na kuma buɗe shafi na na ƙarya a Facebook da sunan Frank Williams, kuma a shafin Instagram na buɗe da Patrick Williams. Duk kuma na cika su ne da hotunan wani matuƙin jirgin sama ɗan ƙasar Amurka. Daga baya ne ainihin mai hotunan ya gano cewa ina amfani da hotunansa, sai ya fara kokawa. Ya shaida mini cewa sau uku 'yan sanda na kama shi. Ya ƙara da cewa an kulle Shafi na na Facebook, sai na koma ina amfani da shafi na na Instagram, inda a can ne na haɗu da wannan matar muka yi ta zantawa da ita. Sai dai na shaidawa matar cewa zan aiko mata da tsarabar tufafi da takalma da agoguna hannu masu tsada da kuma dala Amurka 500,000 domin ta zuba mini jari a harkar saye da sayarwa ta gidaje a ƙasar su. A riƙe ya ce sai ya aike mata da hotunan ƙarya na kayayyakin da ya yi ƙarya zai aika mata da su, har ma da hotunan tulin kuɗin. Sannan ya gamsar da ita cewa ta aike wanda zai kai mata saƙon da kuɗin kaiwa. Ya ce na shaidawa matar cewa na aika mata da kuɗi ta hannun wani kamfanin aikewa da saƙonni, amma za ta biya harajin kwastam. Da haka sai ya sanya ta ta biyan kuɗaɗen domin a sako mata kayayyakin, inda sai da ta aike da dala 75,000 a ciki ne aka bani nawa kason, in ji shi. To Allah dai ya shiga tsakanin nagari da mugu. Ƙarshen labarin kenan. Nafisa Shehu Hamza Jiga, Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri ne, yamma kuma lahira kowa da wuri ne.
Lallai wannan ɗalibi ya kai matuƙa wajen iya damfara. Allah dai ya ƙara shiryar da mu. Bari mu kulle shirin namu na Duniyar Mamaki da jihar Taraba, a wani gari da ake kira Jimba, garin da idan za a fara ɗiban ruwa a rijiya, to fa za a fara ne da ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 6 na asuba na kowace rana. Kamar yadda bincike ya nuna, Shafi'u Shehu na ɗauki da wannan rahoton.
Al'ummar ƙauyen Bajimga da ke ƙaramar hukumar Gassol a jihar Taraba na fuskantar matsalar rashin ruwan sha tare da sauran abubuwan more rayuwa. Mazauna garin sun dogara ne akan wata rijiya ɗaya kacal da ke garin wajen samun ruwan sha da sauran aikace-aikacen yau da kullum. Bayanai dai sun nuna cewa daga ƙarfe 12 dare ne zuwa ƙarfe 6 na safe ake ɗiban ruwa a rijiyar kamar kullum. Kamar yadda mai unguwar ƙauyen Mr. James Dauda ya shaida wa Aminiya cewa saboda a samu ruwa mai yawa ne aka tsara lokacin ɗiban ruwan a rijiyar daga ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe. Ya ce wannan tsari ya zama tilas domin yawan masu buƙatar ruwa a ƙauyen ya fi yawan ruwan da za a iya samu a rijiyar. Mr. James Dauda ya ce daga bayan ƙarfe 6 na safe ba wanda zai sake ɗiban ruwa a rijiyar sai kuma ƙarfe 12 dare, domin haka ne kawai ruwa mai yawa zai sake taruwa a rijiyar. Mai anguwar ya ƙara da cewa akwai rijiyar burtsatse ɗaya a ƙauyen, amma tuni ta lalace. Amma duk da hakan sun nemi a gyara musu ita, amma gyaran har yanzu bai yiwu ba. Mai anguwar ya ce bayan matsalar ruwan sha dai akwai matsalar rashin hanyar mota a yankin. Ya ce mazauna ƙauyen tare da sauran al'ummar wasu ƙauyukan da ke maƙwabtaka da su suna shan wahalar zirga-zirga wajen zuwa helikwatar ƙaramar hukumar da ke garin Mutum Biyu da kuma zuwa kasuwanni don kai kayan gona. Ya ce matsalar ta fi muni da damina, inda ruwa yake yanke hanyar su a wurare daban-daban zuwa babban birnin Jalingo zuwa Wukari. Mai anguwa James ya ce a yankin ba su da ɗakin shan magani, wanda hakan ke haifar da matsala wajen ɗaukar marasa lafiya zuwa garin Jalingon ko kuma garin Mutum Biyu don a yi musu jinya. Shin wai garin Bajinga ne kawai ke fama da matsalar ruwan sha da sauran abubuwan more rayuwa? Tambayar da ne a wasu jama'a da ke zaune a shiyar Marna jihar Sokoto kenan.
Sunana Abubakar Aminu daga Marna. Ai matsalar ruwa a ce Najeriya ta zama game gari kenan. Dan mu ka gane mu nan, mu matsalar ruwa gare mu. To wallahi mun riga mun saba da shi saboda babu sayar da ba mu sayar ruwa. Mu rashin ruwa gare mu tun shekarar 1999 duk muna samun ruwa, amma tun da an kai titin nan da ya tsaya na Santala Bakar mun ka samu matsalar ruwa. An ka taɓa hashe mana wani pipe, an kai gyara ne. To da lokacin nan honhunan mu in sun kawo yau, to yanzu kan har sun zan ka daure bisa shi aka yi da su, ba su kawo ruwa. Kuma hasali ma wa'anga mun yi ta kai korafi akan rashin ruwan nan, wai babu da ayi a gyara ruwan Marna sai an hasa titi. Shin da hasa titi da al'umma wani wa gaba? Rayuwar al'umma a daidai ko kuma a hasa titi? A hasa titi a gyara ma al'umma ruwa. Minti nawa an gyara matsalar titi? To amma ba a yi mana haka nan ba.
Sunana Abdullahi Shehu. Munan ma hisu ma matsalan ma kasancewa cikin damuwar rashin ruwa. Su sabanin su saboda insha Allah kila na ga cewa ni dai tashi na wayo na marabi na da in ga honho yana bulbula cikin gidan mu hannamanci. To ni gan nake yi ai tun da an ce da ruwan nan suna gyaruwa.
Ba ya ba su gyaruwa, ballantana a ce to shi Marna ba ta samun ruwa. Sannan kuma an ce akwai yadda za a gyara, to ba za a gyara ba. An yi ta kai korafi har magana an taso da ita cewa za a gyara ruwan nan, wai amma akan wani dalili da yasa na sai an dan balgata wani wuri na cikin hanyar da al'umma ke wucewa. Sannan kuma idan an balgata wurin nan aka gyara ruwan nan, wurin nan da aka balgata yana gyaruwa ya dawo lahiya lau, kuma an ƙi. Don haka ba ma titi ba, ko da gidaje ne idan ta kama a tasuwa saboda a gyara, to ya kamata.
Babu shakka dai ruwan sha da sauran abubuwan more rayuwa su ne a kodayaushe al'ummar kowace ƙasa ke buƙata. Matuƙar babu isassun ruwan sha, to fa jama'a za su kasance cikin tarin matsaloli ne.
Tuma da masu sauraron mu, a nan ya kamata a ce mun dakata a cikin shirin na Duniyar Mamaki. Yanzu kam a madadin hukumar guda sai kuma muryoyin abokan aiki da kuka ji, a madadin Zakariya M Tukur da ya shirya shirin kuma muka saba gabatar muku da shirin a tare. Ni Amira Bello MBD da na gabatar da shirin a yau ke fatan mu zama lafiya.
Duniyar Mamaki.
Ban haushi.
Ban al'ajabi.
Kai har ma da ban dariya.